Imam Husaini yana zaune a Madina tare da iyalansa, iyalan gidansa gaba ɗaya. To sai ya samu wasiƙu daga Kufa na cewar wato ya zo su za su wato ya mulke su, ya shugabance su, za su gazgata addininsa, saboda haka za su yi mar mubaya'a, saboda haka ya zo Kufa, suna buƙatarsa, su suna son sa. To nan kuma ga matsin lamba da yake fuskanta daga ɓangaren Yazidu na dolen dole sai ya yi wa Yazidu mubaya'a. To jin wannan saƙonnin, kuma saƙonni ne na takardu waɗanda suka zo sama da guda 500, ko ta ina saƙonnin zuwa suke, kullum zuwa suke Imamu Husaini. To da ya ga haka sai ya ce to alhamdulillahi, tunda ga Kufa can za su yi mara mubaya'a, za su gazgata addininsa, wato addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, addinin kakansa. Sai ya tara sahabbansa Imamu Husaini, sai yake ce musu za mu yi tafiya zuwa Kufa, za mu je can domin mutanen Kufa sun ce suna ƙaunata, suna so wato in je za su yi min mubaya'a akan addinin kakana. To a nan an ɗan samu wasu tsaiko inda wasu daga cikin sahabbai suke cewa a'a, wannan kaɗan ne daga cikin tarkon Yazidu, saboda haka ya Husaini, kar a je Kufa ɗin nan saboda tarko ne aka shirya. Sai wani daga cikin sahabbai wanda ya yi zamani da Annabi sai yake cewa na ji Annabi ya ce, na ji kakanka ya ce a Kufa a nan garin a nan za a kashe ka. To Imamu Husaini jin haka sai ya ce to ko da kuwa tarko ne zan je, ko don gazgata wato addini, ko don gazgata maganganun da kakana ya yi, tunda har kakana ya ce a can garin za a kashe ni, to dole ne zan yi tafiyan nan, za mu yi tafiyan nan ko da kuwa a can za a kashe ni, saboda an gazgata wato maganganun kakana. Wannan sahabbin ya ce wallahi ya Husaini, da ina da damar da zan kama ka ɗaure ka domin na hana ka zuwa Kufa da na yi, amma ba ni da wannan damar. To mu yanke. Haka Imamu Husaini suka kama hanya da shi da iyalansa da sahabbai, an ce su 70 suka tafi. Tafiya tana tafiya, tafiya tana tafiya, wato sun je kusa da Kufa, sun je kusa da Kufa, saura kaɗan su shiga Kufa amma ba su ƙarasa ba. Wato kaɗan ne za a ce daga inda kake, wato daga inda suke suna hango gidajen Kufa. Sai suka ga wani mutum ya fito inda yake cewa ya Imamu Husaini, wannan tafiyar da kuke yi ku koma, duka shirin wato Yazidi ne, Yazidi ne duka ya shirya wannan ƙulla-ƙullen domin ka zo Kufa a kashe ka a nan. To a nan sai Imamu Husaini sai ya kalli sahabbai ya ce musu to kun ji maganar da wannan bawan Allah ya zo mana da ita, saboda haka ni dai ba zan koma ba, saboda haka duk wanda zai koma ya koma, amma ni dai ba zan koma ba. A nan sahabbansa suka ce babu inda za su je, suna tare da Imamu Husaini, saboda haka duk abin da zai faru da Imamu Husaini sai dai ya faru da su. To kafin su buɗe baki, wato rundunar Yazidu sun fara haurowa, kawai ganin wato ƙarar dawakai ake da kuma wato guguwa da take tasowa wato na sawun ƙafar dawakan wato wannan rundunoni. An ce runduna ne nan su 20,000, an ce su kuma sai Imamu Husaini ba su fi su 70 ba. To a nan dai suka zo suka kewaye su Imamu Husaini a inda mu taƙaice har aka tsare su a nan, wato aka yi ɗauki tsawon kwana ɗaiɗai, kwana ɗaiɗai, kwana 2 zuwa 3 a nan gurin su Imamu Husaini suna nan, yara suna kuka, babu ruwan sha, babu abinci, ga wahala, ga rana, ga waye-waye. To akwai wani ɗan jinjiri wato a hannun wato ɗan gidan Imamu Husaini, ana ce masa Abdullahi Rabi, Abdullahi Rabi, Rabi'i, wato ɗan ƙarami ƙarami ne nan, wato babu ruwa, babu nono, nonon da zai sha ma babu, sannan kuma babu ruwa gaba ɗaya. To matar Imamu Husaini sai ta baiwa Zainab ita, Zainab wannan ɗan, sai Zainab wato ƙanwar Imamu Husaini Sai ta ɗauki wannan yaron sai ta kai wa wato Imamu Husaini. Imamu Husaini ya dubi waɗannan wato fajiran mutanen Yazidu, ya ce su taimake shi da ruwa, ko da su ba za su ba shi ya sha ba, ko da shi ba za su ba shi ba, to ya taimaki wannan ɗan jinjirin da yake kuka yake neman ruwa. Hakan ta sa wato ɗan Ziyadu ya nuni ga Harmala, ya ce da Harmala ya harbe wannan yaron, wannan ɗan jinjirin da ke hannun Husaini, domin ya dame su da kuka. Wato Harmala ya seto kifiya daga inda yake, ya ɗame ya seto daidai wuyan wato jaririn Imamu Husainin, sai da ta ɓare wuyan jaririn Imamu Husaini. A nan wato Allah ya yi wa Abdullahi Rabi rasuwa. To a nan wato kwana na ukun nan Abul Fadal ya ji kukan yara ya yi yawa, ya ce to dole ko ta halin ƙaƙa sai ya je ya nemo ruwa domin a samu yara da mata su sha wannan ruwa. Sannan kuma ga rundunonin da suke kewaye a wannan gurin, babu yadda za a yi Abul Fadal ya fita. To za mu tsaya a nan, insha Allahu a wani lokacin za mu kawo muku ci gaba. Wannan tarihi ne da muka ɗauko shi, wato tarihin wato ta'addancin da aka yi a Kufa, ko kuma in ce a Karbala. Wannan za mu dinga kawo muku shi insha Allahu har zuwa ƙarshen abun, amma a taƙaice. To wannan dai shine kashi na farko, insha Allahu za mu kawo muku kashi na biyu. Allah ya sa mu dace.